أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan haɗi ne na wanda yake da mace fiye da ɗaya. Haɗin mace fiye da ɗaya. Duk mutumin da matar shi ba ɗaya ba ce, kamar idon cocila. Na faɗa. Mutum wanda matar shi ba ɗaya ba ce, biyu ne, ko uku ne, ko huɗu ne, to ga taimako fi sabilillahi. Ka haɗa ka yi amfani da shi, za ka ga taimako da yarda Allah. Ka kuma mai mace ɗaya, Allah baka dama, eh, Allah baka zarafi ka ƙaro wayo. To ba damuwa. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana aikin da muke. A kasa kunne a ji. Haɗi na wanda matar shi ta wuce ɗaya. So ake kai wannan haɗin idan za ka kwanta ya rage saura minti 30. Saura minti 30 za ka kwanta bacci ko kuma za a tafi a yi ibadar Allah. Me da me za ka haɗa ka yi amfani da shi? Idan kana da hali, Allah ya huwace maka yadda za ka samu dabino ajuwa, ajuwa, ka same su kamar guda 20 ko 15. Ka ci abincin dare kamar yadda muke ba da ƙa'idoji na cin abincin dare, kamar irin masu son slimming ko masu rage ƙiba. Ƙa'idojin yana ɗaya daga cikin abin da za ka ci abinci a kan lokaci. Muna ba da ƙa'idar cin abincin dare shine aƙalla ana yin sallar magrib, ba sai bayan isha'i ba, saboda abincin ya narke duk ya bi sassan jikinka kafin ka kwanta. To za ka yi amfani da wannan haɗin ne bayan ka ci abincin dare. Tazarar cin abincin darenka da yadda za ka yi amfani da wannan, ana son a samu kamar awa 1 ko 2. Misali, ka ci abincin dare ƙarfe 6:30 zuwa 7, 8, 9 za ka yi amfani da wannan haɗin. Idan ka yi amfani da wannan haɗin 9:30 sai a shiga ibadar Allah. Allah shi datar da mu. Dabino ajuwa, in ba a samu ba, a samu dabino mai kyau mai taushi, ba ɗanyen dabino ba, ba kuma busasshe da ya bushe duka ba, mai ɗan taushi wanda ake siyar wannan za ku gan shi an jike jike. Ka samu kai guda 10 ma ya isa, ko 15. Su za ka samu ka ajiye a gefe. Sai me? Dama already ka tanaji wannan abubuwa da zan faɗa. Ko dai kwakwa ko ruwan kwakwa. In aka sa shi a fridge bai komai. Ruwan kwakwa in aka baka ruwan ka aje shi ne zai tsami, amma ruwan kwakwan, wannan kwakwa da ake ci aka ɓare ta, ruwan ciki shi ake so kamar kofi ɗaya. Ga dabinanka a gefe, ga ruwan kwakwa a gefe. Sai me? Sai zuma. Su kenan. Da farko za ka ɗibi dabino nan ka ci kamar yadda ake cin shayi da biredi. Ka ɗibi dabino guda biyu ka ci, ka ɗan kurɓi ruwan kwakwa, ka tauna ka haɗe. Haka za ka cinye shi tas, ka shanye ruwan kwakwan nan. Sai zuma babban cokali guda ɗaya ka sha, ka share bakinka.
Ka je ka yi wanka ka tafi ibadar Allah. Haɗi ne na wanda matar shi ba ɗaya ba ce. Wannan haɗin yana zai tasirantu a cikin jikinka ne fiye da abin da kake kawowa a kanka. In ka kwana ɗaya nan gidan, ka kwana biyu nan gidan, idan za ka koma can sai ka ƙara yin wannan haɗin. Kwana biyun nan, in matarka biyu ne, a saurare da kyau, in matanka biyu ne, idan ka yi haɗin a ran da ka dawo wannan gidan ka yi haɗin, kaga za ka kwana ran nan, washe gari za ka kwana, to ba za ka ƙara yin haɗin ba. In ka koma can gidan ba za ka ce za ka yi wannan haɗin ba. Ya wadatar da kai ga wancan kwana biyu. An fahimce ni? Ran da za ka bar wancan gidan, to za ka iya yin haɗin. Idan kuma mata sun fi biyu, sun kai uku, idan ka yi haɗin a wannan gidan na farko, ka kwana biyu, ka koma ɗakin waccan ka kwana biyu, ran da za ka bar gidan waccan sai ka yi haɗin. Ya wadace ka da ta biyu da ta ukun da ta huɗu. Illa iyaka idan ka haɗa ba damuwa, ba za a yi muku alfarma, kuma masu ɗaiɗan ku haɗa ba damuwa. Allah ya auren mana da ku masu mata ɗaiɗai. Allah ya kawo muku abin da za ku yi ku ƙaro auren su zamanto sun fi ɗaya. Akwai hikima, akwai hikima wallahi wajen auren mace fiye da ɗaya. Allah subhanahu wata'ala da ya tsara mana shi kaɗai ya san hikimar. Mu sai dai mu ta harare harare, amma wanda ke da mace fiye da ɗaya ya san wannan, ya bara gano hikimar. Allah ya mana albarka. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da wasu ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani mako.